Wai shin me yake faruwa tsakanin Madrid da ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda aka zarge shi da rashin damuwan al'amuran Real Madrid na yau da kullum? Ga waɗanda ba ku sani ba, bayan da Barca ta baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid tazarar maki 9 a saman teburin gasar La Liga, yayin da kuma aka hango ɗan wasa Kylian Mbappe yana bikin shagulgula. Barcelona ta yi nasara a wasan hamayya da Espanyol, inda ta samu nasarar jimlar haɗa maki 79 a saman teburin gasar La Liga. Kafin wannan ranar ita kuma Madrid ta yi kunnen doki da Girona, sannan kuma ta yi rashin nasara a cikin wannan makon a gasar zakarun Turai. Amma kuma babban muhawarar ita ce ɗan wasa Kylian Mbappe. Masoyansa magoya bayan Madrid sun soki ɗan wasa Kylian Mbappe sakamakon fita cin abinci da ya yi da budurwarsa. An hango Bafaranshen yana shaƙatawa shi da budurwarsa inda suke shaye-shaye. Amma wai shin hakan ya kasance matsala ce? Ga waɗanda ba su sani ba, a shekarun baya, shekarar 2015, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya yi fiye da irin wannan. Ɗan wasan ƙasar Portugal ɗin, wato Ronaldo, ya yi bikin murnar zagayowar haihuwarsa bayan babbar rashin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ta yi. A wannan lokacin wannan bikin nasa ya jawo cece-kuce da dama a kafar watsa labarai, sannan kuma a yanzu haka irin wannan lamarin ya sake dawowa. Amma bayan mawuyacin halin Madrid da take ciki, shin ya kamata 'yan wasan su kasance cikin damuwa ko kuma ya kamata su kwantar da hankalinsu su fita yawon shaƙatawa? Daga ƙarshe dai, shin kuna ga ɗan wasa Mbappe ya kamata a gan shi a wajen fati? Me ra'ayinku? A halin da ake ciki dai, ƙasar wasanni bakwai ya rage a matakin gasar La Liga. Sannan kuma Barcelona ita ce ƙungiya ɗaya tilo da take da babban dama na lashe gasar La Liga. 'Yan uwa maza da mata, Barca ta samu nasarar lashe Catalan Derby tare da Espanyol, inda ta samu nasara da sakamakon wasa ci 4-1. Bayan sakamakon wasan da Madrid ta na draw, hakan na nufin kenan Barca ta wuce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid da tazarar maki 9 a saman teburin gasar La Liga. Gasar La Liga dai ta kusan ƙarewa, amma kuma wani biki na da ɗan wasa Ferran Torres ya haskaka, inda ya samu nasarar cin ƙwallaye biyu. Yayin da shi ma ɗan wasa Lamine Yamal ya sake bayar da wani babban darasi ta hanyar bayar da taimakon ƙwallaye biyu tare kuma da cin ƙwallo da kansa. Barca sun sake ganin tasirin ɗan wasa Frenkie de Jong, wanda suka rasa tun da daɗewa, ta hanyar da ya taimaka wa ɗan wasa Marcus Rashford ya ci ƙwallon ƙarshe. Daga ƙarshe dai, shin me kuke tunani dangane da wannan wasan? Amma kuma komai dai alamu ya nuna nan da ɗan wasu lokaci kaɗan ana iya naɗa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca a matsayin zakarun gasar Spaniya. Ku gaya min dan Allah, wai ta ya ɗan wasa Marcus Rashford ya gaza cin wannan ƙwallon? Ku gaya mishi kamar haka, babu wani uzuri da zai bayar idan ya gaza cin wannan ƙwallon a ranar Talata a lokacin fafata wasan zakarun Turai. Sai kuma wani abin mamaki, daga ƙarshe ɗan wasan ya ci wani ƙwallo mai wahala. Ina muku barka da zuwa zamanin ɗan wasa Marcus Rashford da Ferran Torres.